Mutum gargajiya. Sana'a ta sakokin mu yayi asali tuni, ba ma kula aka bar mu baya duniya. Bisa gaskiya hikimar da Allah ya mana, bai kyautu mi banza da su ba duniya. Kan da masaka sun yi ƙwazo tuntuni, da ko jakan ba za su bi mu ba duniya. Jauha da kaftani akwai su da kwarjini, mun bar su mun ɗau cirko-cirko na duniya. Ya za mu bar su haƙiƙa ba mu da hankali, mun raina al'adun mu sai bambankiya. Bisa gaskiya har yau akwai mu da lokaci, mu tsaya mu kyautata ayyukan gargajiya. Kayan dawaki ba ina mu daban-daban, duka duniya in ka bi duka zagaya. Duka mai sana'a mun kira shi ya taimaka, kange mutuncin ayyukan gargajiya. Magina ana sha'awar ginin ku a ko'ina, wadda kun ka gada tun aro gargajiya. Jama'a mu tashi mu nuna batan kar mu yau, a fage na al'adun mu yau gargajiya. Hausar mu harshe ne a dangin harsuna, da muke gadara ko ina nan duniya. Har ma yi zaurance da waƙa ma da shi, baki ɗaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masu kallon wannan shiri a wannan tasha tamu ta Wisal, duk inda suke a faɗin duniya, muna muku barka da zuwa da kuma dawowa a cikin wannan fili inda muke gabatar da shiri akan duniyar Hausawa tare da malaminmu Farfesa Aliyu Muhammad Bunza. Idan masu kallon mu ba su manta ba, a zaman da muka yi na ƙarshe da malam a wannan fili, mun tattauna akan musulunci a ƙasar Hausa kafin bayanin Shehu Usman Dan Fodiyo. Yanzu kuma in Allah ya so ya yarda ya kuma amince mana, za mu ci gaba da wannan darasi kamar da muka tsara shi a rubuce. Darasinmu na gaba shine musulunci a ƙasar Hausa lokacin bayyanar Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Allah shi gafarta malam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Idan ana son a san yaya yanayin ƙasar Hausa take lokacin Sheikh Usman bin Fodiyo, to kirdado za a yi domin ba mu can lokacin, kuma ba a samu wani littafi taskatacce da ya keɓance irin haƙiƙan yanayinta, sai dai sun ka riski lokacin bayan mujaddadi su ƙiyasto yadda take.
Na'am. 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 Na'am.
Amma a bisa ga adabin Bahaushe wanda ke ya riga yi mujaddadi Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, tahowa shi adabin dan shi mujaddadi ya tada Hausawa, ya tada ƙasar Hausa, sakunan ƙasar Hausa.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Wanda yanzu akwai adabin na Hausa kenan.
To ita ƙasar Hausa lokacin mujaddadi tana da yanayi kala huɗu.
To. Na'am.
Akwai rani, akwai damina, akwai bazara, akwai hunturu.
Na'am. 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 Akwai hutu. Na'am.
Wannan yanayi na wannan ƙasar ta Hausa, akwai lokutan da za a samu ruwa sosai har a shuka wajen lokuta wajen watanni 4 ko zuwa 5.
Na'am. Na'am.
Akwai lokutan da ruwa za su ɗauke gaba ɗaya babu ruwan, amma ko damina ce ake girbin abin da aka samu.
Na'am. Amma ba ruwa ya ɗauke.
Ba ruwan.
Na'am.
Bayan an ƙara girbi an taskace abin da aka samu, za a samu tazara mai ɗan nisa, mai tsananin zafi, wa za a kira rani.
Na'am. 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 Na'am.
Za a samu lokacin da iska zai zo a ɗan sanyi-sanyi, a kira wannan kamar lokacin hunturu, har a samu bazara bayansa.
Na'am. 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 Na'am.
To wannan shine yanayin asalin yanayin ƙasar da take ciki.
Na'am.
Amma a farfajiyar ƙasar ita kanta tana da kusurwoyi manya-manya.
Na'am. Na'am.
Idan aka duba bangon da ta yi da jalla babbar Hausa, Kano, za a dubi ita Kano tana maƙwabtaka da ƙasar Borno.
Na'am. Kano. Na'am. Na'am.
Kaga ƙasar Hausa kenan tana da wata mashiga babba daga ƙasar, daga nan zuwa Borno har a shiga cikin Chadi, har a shiga cikin uwa duniya.
Na'am. Da sauran ƙasashen Larabawa kenan.
Da kyau. Kaga in an dubi lardin na Katsina har zuwa Maradi tana dangantaka da ƙasashe na buzaye wajen ƙasar Morocco da alaƙa za a shiga ciki gaba ɗaya, wasu baƙi na kwararowa ciki su shigo nesa ga duniyar baƙar fata.
Na'am. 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 Na'am.
Ana kuta da ni kuwa?
Na'am.
In aka duba ƙasar da Professor Mahdi Adamu ce ƙasar Hausa ce, kamar Yawuri.
Na'am. Na'am.
A cikin fassare-fassarensa yakan tana da cikin ƙasar Hausa.
Na'am. Na'am.
To za a ƙabilu ne da suka taru da ba a iya sanin adadinsu, da matattun harsuna da waɗanda ba, amma kuma suna da wani iyaka.
Na'am. Na'am.
Na shiga shi ma ta duniya gaba ɗaya da ba duniyar ƙasar Hausa ba, in an faɗa cikin duniyar ƙasar Nufe, har faɗa ƙasashen Yarbawa, har shiga can cikin wata duniya da ba tamu ba.
Na'am. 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 Ita ma wata ƙofa ce kenan kamar ta wajen Maiduguri.
Wata ƙofa ce, ƙofa ta kwararowar mutane da baƙi na alkhairi da aka san haka.
Na'am. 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 Na'am.
To sai mu ce kenan ƙasar Hausa wato ƙasa ce da ke tsakiyar duniyar baƙar fata
Na'am.
ta Sahara, wanda yake ba wanda zai iya ƙayyade adadin mutanenta da ƙabilun da ke cikinta, sai dai a yi kirdado a faɗa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Don mutane da yawa sun shigo ciki ta huskokin gabas da yamma, kudu da arewanta.
Na'am.
Wasu nan aka same su, wasu sun zama Hausawa, wasu sun hausance, wanda kuma bai yiwuwa zama Hausawa da ƙarfi da yaji suka haƙura, amma Hausawa ne a harshe da al'ada, amma a fata ba Hausawa ba ne.
Na'am. Na'am.
Kamar Larabawa masu shigowa daga Morocco da Arlit da ina da Buzaye, komi sun sani, komi sun zama Hausawa, amma za a kalar fatar su ita ke nuna ba Hausawa ba ne.
Na'am. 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 Fara ce. Na'am.
Wannan shine ɗan yanayin irin farfajiya ita ƙasa ɗin.
Ƙasa Hausa. To Allah gafarta malam, kafin mu ci gaba ban katsi numfashi ba.
To.
Waɗannan ƙabilu daban-daban da malam ya bayanin cewa suna ta shigowa ta waɗannan ƙofofi guda biyu. Ƙofar gabas ma iya cewa da ta yamma wajen Maiduguri da kuma wajen Yawuri.
Alhamdulillah.
To menene haƙiƙanin abin da yake jawo kwaɗayin al'ummomi a wannan lokaci suna kwararowa ƙasar Hausa? Akwai wani takamaiman abin ban sha'awa da yake jawo hankalin mutane ga shigowa ƙasar Hausa a wannan lokaci?
Na ɗaya, malamanmu suka ce daga cikin abin da ke jawo mutane wai ƙasar Jigawa ce, wurin noma ce.
Na'am. Na'am. Na'am, wurin noma kenan. Na'am.
Yana daga cikin fassara babba ta wani kakanmu Farfesa Ɗahiru Yahaya ke ganin ƙasa ce babba ta noma, wanda ke ƙasar Hausa manomi ne.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda haka abin da ba kasuwanci dame shi ba.
Na'am.
Shi ake zuwa a yi kasuwanci da shi. Shi ke noma abin da za a ci, shi ke noma abin za a sana'a da shi, shi ke noma abin da ke kiran mutane.
Na'am. Na'am. Na'am.
Don haka duk wani baƙo da zo ƙasar Hausa za a ga, amma wannan kuma ta biyu fassara Aliyu Bunza ce.
Na'am. Na'am.
Za a ga wasu abubuwa ke zuwa da shi, in dai yunwa,
Na'am. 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 Ta koro shi.
fari ya koro ƙasarsu, suna ganin ana samun dausayin ƙasa wurin.
Na'am. Na'am.
In kuma ya zo ne akan farashin ɗaukar wani abincin da babu ƙasarsu ya kai.
Na'am.
In kuma ya zo ne neman agajin Bahaushe ko ta wannan magani ko kayan yaƙi ko dubarun yaƙi ko sarauta.
Ciniki abinci kenan. Na'am. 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 Na'am.
In kuma ya zo ne kawo saƙon abin da ke dole shine addini.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za ga addinin Musulunci ga malamai dole nasu isar da shi. To za a iske cewa in ya zo kawo saƙon sai a samu shigowar su baƙi, ma'ana baƙi da ke shigowa ƙasar Hausa.
Baƙi. Na'am.
Wannan su ne dalilan da ke kawo mutane su zauna. Kuma shi kansa malaminmu Mahdi Adamu na cewa wato karamcin Bahaushe da karɓan mutane da yake yi da karɓan baƙi da kuma shimfiɗar fuska ta shimfiɗar tabarma ta sa gaba ɗaya ƙasar Hausa ta zama gidan kowa.
Na'am.
Domin yadda Bahaushe ke karɓan mutane ƙasarsa, yadda ake aminta da su, a baka gida, a baka mazauni, a baka aure, har ma sarauta ai ma a manta da kai gaba ɗaya.
Na'am.
Har shi yasa wasu mutanen ƙabilu can in za ka zo ƙasar Hausa sai ce wai wawa nawa kai.
To, wawa.
Eh, don Allah kai Bahaushe wawa ne.
To,
Wai ka zo a baka wurin zama, a baka abinci, a baka gida, har ma ka zama ɗan gida.
a baka gona, a baka mata.
Sai a ci wawa nawa kai, wai da ka zo can mutum nawa a wawa. Shi ke sa wasu ƙabilun da ba mu ba a yi haƙuri.
Na'am.
Yan kudu suna kira Bahaushe suna aboki.
Allah ya gafarta.
Wai sun ɗauki don Bahaushe dace ga abokinsa zai ɗauki ɗawainiyarsa iri-iri yayi.
Aboki. Na'am.
So da kaji abokan zaman mu yan ƙasa irin Ibo sun ce aboki wa sun ɗauki wawa kenan.
To, shi an ma'anarsu.
Eh, saboda watan Bahaushe mutum ne mai buɗe gaba ga abin da ya yarda da shi.
Eh, na'am.
Abinsa ba komai ba ne ga wanda yake so.
Na'am. Na'am. An riga fitan malam. To ɓangaren aƙida fa a ƙasar Hausa wannan lokaci.
Na ɗaya ya iske aƙida Islamiyya ta musulunci tsintsa.
Ko da ya bayyana.
Tan tagaryarta ta sunna. Shi da kansa ya faɗa a cikin wasu alƙawani ya ce iske musulmi kashe uku. Ya ce akwai rukuni na farko tsintsan musulmi ne. Ba su da tagaya, ba mu shakkan addininsu. Ya ce kuma akwai masu gaurayawa ga addini ga gargajiya. Ya ce kuma akwai kafirai tsintsa wanda ce ma shan maƙattara ra'ihatul islam ba taɓa shaƙin addinin musulunci ba. Kaga aƙida uku ce ya isa na musulunci kenan.
Uku kenan. Tabbas.
Sheikh Usman bin Fodio saboda tsananin fahimtarsa da basira da Allah ya bashi ya tsaya ga abin da ya sani, ga abin da ya so shi. Shi musulmi ne akan musulunci ya damuwa da shi. Baya ga shi kewaye da abin da ya ƙi ambata akwai aƙidar Yahudu Nasara cikin ƙasar Hausa.
Ko a wannan lokaci.
Yi sai ga ba dole sai ambaci wannan ba. Malamin musulunci ne, musulunci zai bayani, musulmi yake bayani da su. Ya kasa musulmi kashi uku, sauran abin zalika ko su tai su yi abin suka zo can tsakanin su.
Wato ko lokacin akwai Yahudawa kuma akwai Nasara.
Akwai Yahuda, akwai Nasara ga hasashen, akwai Yahudanci da Nasara ga hasashen malumman al'ada sun ce akwai su.
Ko kuma akwai Yahudanci da Nasaranci. Na'am.
Domin lokacin da Abdulsalam Gimbana ya bayyana yana rikici da Abdullahi Muhammad Bello.
A wannan siyasa da aka samu. Ai Muhammad bin rubuta ta mai suna Sadrul Kalami fi ma jara baini wa baina Abdulsalam, ko kuma fi ma jara baini wa baina Abdulsalam. Ya kuma ce Abdulsalam asalinsa bakin ba ne ne. Ya ce kuma kabilar su Arawa, kabilar Arawa ce.
Arawa.
Arawa. Ya ce kuma Sunan mutanen arewa, kuma sunansa na asali Mika'ilu.
Mutanen Arewa kenan. Na'am. Mika'ilu.
To Abdulsalam ya yi zamanin Dan Fodiyo, Allah ya musu rahama su duka.
Amin, amin.
Kuma malami ne a lokacin Usman Dan Fodiyo, kuma yana suna Mika'ilu. Me zaka ce? A wannan lokaci duk mai suna Mika'ilu gidan ilimi ya tashi.
Dole.
Sannan da wuya ka samu mai suna Mika'ilu bai da kamshin wani addini da ba musulunci ba. Dole in dai addinin Nasara in Yahudu, ana samun wannan ƙanshi ciki. Shi yasa malaman na bayan tarihi irin su Murlas ke ganin cewa to a fahimtar su lallai akwai addinin Yahudu gabanin Usman Dan Fodiyo bai da ƙasar Hausa, musamman a gehen arewa da ake ganin cewa kibdawan Misir sun shigo da wannan addini, da kuma su wanda ba musulmai ba daga Algeria, daga Tunis da Morocco sun shigo da shi. Sai dai bai yawa ƙwarai ba na Yahudanci, amma akwai suka yi imani suka riƙe shi. Kaga wannan yana akwai wannan aƙidar Ta Yahudanci.
ta Yahudanci.
Haka kuma malaman tarihi na asali suka ce ai lokacin da babbar daular ta bunƙasa, ba kowace daula bunƙasa a ƙasar Hausa, ita ce daular Gobir. Sanannen daula ce mai ƙarfi buwayayya, amma da za ka bi diddigin tarihin Gobirawa za ka iska an fita ƙasar Hausa. Dole a fita.
Ya wuce ƙasar Hausa.
Sai ina haka je kenan? Misra.
Masar.
To kuma Masar a lokacin tun gabanin bayanin addinin musulunci ai akwai addinai saukaki a ciki, ba kuma abin zargi ba ne. Don an ce kila kana ba Yahude, kila da shiga gada a kaga da addini ne. To da a ce mutum ba ma guje ne ba bai da kowane addini.
Gwamma ya zai da addini.
So tunda kuma shi addinin Ubangiji ke saukar da shi ya shafe wani kawo ne.
Ba shakka sosai.
To wayannan addinai kuma sun gabaci addinin musulunci sauka. Don haka tun gabanin lokacin sun shigo ƙasar Hausa, kuma dole su kibɗan da suka taho daga Misra ai ba za mu aminta sun taho gaba ɗayan su ba su da addini ba, suna da aƙida. Shi sa cikin sarkin su na ko 305 ne namanta ko 313 Na Gobira namanta.
Na Gobirawa.
Ana mai suna Muhammadu Mai Gicci.
313.
Eh, ana mai suna Muhammadu Mai Gicci.
Mai kuros kenan.
A'a, kini dai ban ce ka bayani ba.
Allah ga
Na ji na ce ana ce masa Muhammadu Mai Gicci.
Mai Gici.
Saboda ka kenan wannan lokacin in zai je yaƙi an ce wata laya yake sa mai
Mai Gici.
Wanda ke wannan ga ɗalibin karatu da irin ka da iri na mun san dai abin da ake dan bayani. Kuma wannan ana yin sa ne tun gabanin musulunci ma ya bayyana ƙasar nan.
Allah shiga.
Don da za a yi mabugun gaba zo da addini ƙasa, kamata a ce Gobira su shigo su ne limamai, suka fara zuwa da addini ƙasar Hausa. Don ko suka Kwarai, saukakken addini.
Saukakken addini.
Sun iska kowa bore yake, suka fara zuwa saukakken addini wanda Allah ya saukon bayansa. To ka kenan akwai wannan aqida dan wanda Dan Huɗu tara.
Shakka sosai.
Sannan akwai aqida ta jahiliyar ƙasar Bahaushe, jahiliyar Bahaushe. Wannan aqida ce ta kunne ya girmi kaka. Dan Huɗu ya tar da ita. Wanda duk abin da aka faɗa in baka san shi ba za ka yarda ba.
Ga wannan lokaci.
Me yasa idan aka yi Larabawa wahayi sai ce ma annabi cewa wannan aila ta tsunoyin mutane farko ne?
Ba shakka.
Shi ma Dan Huɗu ya tar da wannan, ya tar da aqida ta duk abin da bai tattaru cikin adabi ba, ba za a aminta da shi ba. Duk abin da ce da'irar duniyar adabi ba a yarda da shi.
Komi kyau ne.
Komi kyau sa, don ai da shi aka jaya da shi. Ya ce a ce an yarda akwai Allah kaza kaza, sai a ce a yi mai wasu. Ina jin akwai wani makaɗi Zamfara. Yana wani mawaƙi, wani manomi waƙa. Ai kauji kan taya wa ɗan Mamman kunkelin fashin ƙasa.
Tabbas.
Ya ce yana yi ma aiki kaman gudun ƙato in ya tsinki gobara, muddin ya san gidansu ta kama ban san mai tare shi ba, rannan ko galbi an kawa hanya sai dai ya kire biyu ko?
Ba shakka. Na'am, ya kire biyu.
Eh, sai dai ya kire biyu, mana sai in ice shi galbi ya kire biyu ko shi aikau ya kire biyu. Yana hudin kyakkyawan aikin aikau.
Aikau.
Can sai ce to ban aƙida a kyau. Ya ce arne bai san yau da gobe ba, da duk kacce yau da gobe sai Allah, arne shi ta dariya. Ka kenan ya ga aqidar ka ce wai Allah komi ba adadin shi ba.
Ya saba mu adadin su na wannan lokaci.
Adadin su da kyau.
Ba shakka sosai.
Shi yasa malami yayi wa'azi ya ce in ka ci ka koshi ka ba makwabcinka.
To.
In ka ci ya ƙare, in ka ba wani ya ƙare, in ka ci ka ƙi ba kuwa kuma ƙarewa zai yi. To ya iske al'ada ta Bahaushe cewa komi huɗu sai abin diddigin sa. Shi ko dan kama ya ce malam yayi kure.
Dan kama.
Ya ce malam gaskiya bai karanci nassin sosai ba.
To ya fice dan kama ga.
Ka aƙida dan kama ce ya kai malam. Mun yarda da hadisin ka in an ce ya ƙare, in ba a ci bai ƙare.
Bai ƙare, na'am.
Amma da nassin yake in ka ci ya ƙare. In ka ba wani ya ƙare. In baka ba kowa ba, ka daɗe kana cin abinka.
Shi ke.
Kaga idan haka ne kin dan huɗu ya iske aqida buwayayya.
Ba shakka sosai.
Wanda wannan aqidar duk abin da bai canja ras da adabi ba, ba za a yarda da shi Kina iske aqida uku, ya iske aqida ta musulunci, ya iske ta yahudanci, ya iske ta gargajiya.
Mai na da adabi ba za a karɓe shi ba. Ba shakka.
Ba shakka. Bayan ta Yahudanci kuma mun yi magana ta Nasaranci ita ma, gafarta malam.
Ya Nasaranci.
Ta Nasaranci.
Sannan uwa uba ya iske wata aƙida amma mai sauƙi.
Na'am.
In ji marigayi Muhammad Sani Ibrahim, Allah ya gafarta masa.
Allah ya gafarta mashi.
Ya iske aƙidar bori. To wannan borin kuma ko da ya zo wani wuri ta shigo ƙasar Hausa, za mu tattauna a kansa.
Shi kuma bori wani layi ne mai zaman kanshi.
Wani layi ne mai zaman kansa.
To Allah ya gafarta malam, dama magana aƙida da ita ke bayuwa ga magana ibada.
Da kyau.
Tunda aƙida tana tare da ibada.
Da kyau.
To ɓangaren ibada, ko za mu samu wani bayani akan abin da ya shafi ibadun da ake yi a ɓangaren ƙasar Hausa, wacce ta hirin jaya cikin waɗannan aƙidu da muke magana a daidai sanda shi Usmanu ya bayyana?
Wata Wata firin jaye lokacin da bayyana shine bautar iskoki.
Ibada. Na'am. Na'am.
Don haka mai da hankalinsa gaba ɗaya duk rubutun da yi sai an kawo tauhidi ciki.
Waccan ta bori kenan.
Eh, ta firin jaye.
Wagga da shi malam Marigayi Sani Ibrahim ke magana.
A bautawa itace, a bautawa iskoki, da imani da hanya da imani da abin da ba a gani da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ita fi ƙarfi.
Na'am.
Ta biyu ita ce musulunci.
Na'am.
Saboda musulunci ya zo yana bako. Kaga dole hatta da wanda suka shigo cikinsa, wasu kafa ɗaya ciki, kafa ɗaya waje, wasu kuma sun shiga gaba ɗayansu ne.
Ba shakka. Kafa ɗaya waje, Ba shakka sosai.
To da Usman Dan Fodio, Allah ya ji kansa, ya zo iska wannan kwamacala ƙasar Hausa.
Na'am.
Sai ga cewa idan kurji ya yi shekaru da yawa, ba a cewa dare guda sai an wanke shi ya jini an sa magani. Sai dai a yi ya farwa, a sa bandeji yau, gobe a sa bandeji, har mai kawar da kansa ya tafiya da shi.
Sannu akan hankali.
Sai ga abin da ya kamata a yi na ɗai, a fara gargaɗan Bahaushe akan tauhidi.
Na farko.
A rosa mai imaninsa da ya yi da iskoki.
Da iskoki. Sannan duk abin da zai biyo
A rosa mai borin da ya aminta da shi.
Na'am.
A rosa mai iskoki da rahwanin da yake bautawa.
Na'am.
A nuna mai akwai Allah ɗaya.
Na'am.
To lokacin da wannan aƙida babba ce, amma lokacin Dan Fodio ya zo fara kira gare ta, an gabace shi.
Ga wannan aiki.
Akwai Malam Jibril ya zo gabanin shi.
Na'am.
Akwai an bayanin wani malami, amma dai ba sanin Malam Abdul Qadir ya buwaye shi.
Malam Abdulkadir.
Eh, akwai ma Malam Sheikh Usmanu Dan Fodiyo, shi ma Bahaushe ne, Alhausawi.
Binduri.
A'a, Bahaushe ne, wazir da ma sha ambatarsa, Allah ya ji kan ya ce akwai an yi Shehu Dan Fodiyo, amma shi kuma a Shehu Usman ake kiran shi, amma Bahaushe.
Na'am. Ba Dan Fodiyo ba.
Eh, ba dan Shehu Usman kuma malami ne, kuma Bahaushe ce, amma ba Dan Fodiyo ba.
Ashe shi wasu baro suna da malamai da yawa.
Eh, an yi duk waɗannan malaman ya same su.
Na'am. Na'am.
Amma saboda ma'ana idan Allah ya zaɓi mutum baka bi dalili.
Na'am.
Shine raunin boko, ba mu cewa dalili, a'a, Allah kawai ya zaɓe shi, Allah ya ji kanshi.
Amin. Amin.
Allah kuma ɗauka shi.
Na'am.
Saboda haka da ya isko malamai da yawa sun yi da'awa, sun yi tasiri, amma ta da'awarsu Allah bai sa ta yi tasiri irin tasa ba.
Na'am.
Don haka ya yi ƙoƙari na farko dai ya rusa bori.
Farkon abin da yake.
Amma ba shi ya fara ba. Ai Wangara suka fara, su 400 suka zo Kano lokacin Aliyu Yaji Dan Tsamiya.
Na'am.
Suka aje kayansu, suka tsamiya ta Madabo, suka karya ta, suka yi masallaci wurin.
Masallaci a wurin.
Kaga yana kuma tun bai ko sun da bayan duniya ba ne. Kaga yana masani abin da aka fara haka ko?
Ba shakka sosai.
Kuma idan baka manta ba, a jami'ar Sankore ta Morocco, a wurin da ake bauta na iskoki, suna wurin Jangere.
Na'am. Jangere.
Jangere. To nan aka fasa aka yi babban masallacin Morocco gaba ɗaya. Santar Morocco gaba ɗaya nan yake.
Tun kafin bayan Shehu Usman Dan Fodio.
Jangere. To ai shi yasa ba shi ke cewa ya je ƙasashen aljanu ne Jangarai.
To.
Ai daga Jangere ta shiga Morocco.
Ana cewa mai Jangarai.
Jangarai ai daga Morocco ne, daga Jangere Mosque.
To amma gafarta bala, yanzu haka a nan ƙasashen Hausa, musamman a Zamfara, muna da Jangeru.
Ai dole ne, ai tafiya abu ke yi.
To.
Ai tafiya ne, ai tarihi ne da masana al'ada suna gaya cewa al'ada tafiya take, tafi iska tafiya.
Na'am.
Ba ganin lokacin da Annabi Isa aka zo da shi a Misra.
Na'am.
Uwarsa ta ɗauko daga garinsu, ka sunan garinsu Bilbis.
Bilbis? Ko ba to Bilbis.
Garin da aka ɗauko Annabi Isa inda uwarsa ta fito, sunan garinsu Bilbis, ƙasa ce Bilbis, iƙilimi Bilbis.
Bayan Babila kenan da muke da ita.
Ba Bilbis dai sunan garin.
Na'am.
Yanzu ka tambayi Balarabin, ni na tafi Masar bincike. Na dai babban cocin su.
Na'am.
Shi babban fara na min bayani, aka ce an bani awa ɗaya da shi.
Na'am.
Yana bayani sai ce gashi ai da ta fito da ƙasa, sai ce min ikilim Bilbis.
Ikilim Bilbis.
Na rubuta. Na ce fara gari, na ce sunan wani gari, ya rubuta min Bilbis.
Bilbis.
Ya rubuta da boko, ce min Bilbis.
A'a, Allah ya da iko.
Can suka fito.
Ga mun da wata Bilbis a
Ga Zamfara ko da wani Bilbis, wani ɗan ƙauye gashi kamar mutum ya lashe baki. To ka ke wasu abubuwa na iya tafiye tafiye. Ya ga da za mu samu masana tarihi su ma su dogara binciken shin sunayen garuruwa ma ya fito.
Iko Allah. Ya suke? Tabbas.
Shin me yasa aka samu garin Bilbis?
Tabbas.
Me yasa aka ce mata ikilim Bilbis?
Tabbas.
To kaga aka samu wannan abin nan.
Ana ga wata malam ban gaji numfashi ba, kamar da muke da yan doto a Zamfara kuma da ƙasar Isa ne ko gobe. Mai da samun mai cewa ai kakanka ya ci Ya ci birnin 'Yan Doto hakko na kakana.
Ai haka da exactly haka ne.
'Yan Doto. To kuma can a Zamfara ga mu da wata 'Yan Doto.
Eh, yan doto. To ka kamata a binciki wannan abubuwa a gaya ina da kyau.
Eh, menene dalili? Ba shakka sosai.
So kaga wannan shi yasa akwai Jangere can.
Eh, kenan daga Bilbe yake Jangeru a ƙasar
Eh, a cikin a Morocco. Eh, ai sunansa Jangere Mosque.
Morocco, na'am.
Shi a Central Mosque nasu.
Na'am.
Mu ko abin da muke sunan wurin bore mu shine Jangarai.
Jangarai, tabbas.
Shi yasa aka cewa tsayawa a tare jangarai ba taruwa.
Eh.
Kenan bori jangarai, a ce babban al'aryar aljannu duniya gaba ɗaya shine jangarai, ko kuma a ce ina kwankwan bilo, ko a ce jangarai, ko a ce kwankwan bilo, ko kwankwan bilo.
Na'am. Na'am. Eh, eh, ƙwarai. Ana cewa ƙwanƙwan bilo. Ba shakka sosai. Ba shakka.
To wannan da abubuwan Shehu ya iske su da yawa, kuma dalilin da ya tarar da su sai mun koma ga abin da ka tambaye na farko, yanayin ƙasar Hausa.
Na'am. Na'am, yanayin ƙasar Hausa.
Ƙasa ce mai duwatsu a cikinta, kowace yanki na yanayin ƙasar Hausa za ka iska wani dutse jibge babba. In ka je Zamfara za ka iska tarkwashi.
Na'am. Akwai kwatarkwashi.
Aha, in ka je Zaria ga manyan duwatsu nan, ga zuba nan kana gani.
Ba shakka sosai.
In ka je Kano ga shi nan, ga dala kana gani.
Muna kuma da tsaunuka. Ga dala.
In duk wani gari ka je akwai dutse babba. To ga tarihin duniya duk mutanen da ke kewa ga manyan tsaunuka za a samu nan ne madogarar bautarsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ƙasar Hausa ta suruku da manyan gulabe manya-manya, koguna manya-manya, wanda kuma ga tarihin jinnu akwai na ruwa akwai tudu.
Na'am. Na'am.
Za ka iska waɗanda ba sa kusa ga manyan tsaunuka manya-manya sukan bauta wa iskokin da ke cikin ruwa.
Na'am.
Ƙasar Hausa tana da daji wanda ke wagege ne, kuma wannan daji na ta ana kiransa Jigawa. Za a samu manya-manyan itace a cikinsa, irin tsamiya, irin kuka. Malaman tarihi suna gaya mana cewa duk wurin da aka samu kuka ta wuce uku, ɗan adam ya zana wurin.
Kuka.
Da an samu ta wuce uku, ɗan adam ya zana wurin.
Iccen kuka uku.
Uku. Kuma ita kuka ce icen da aka samu species na duniya ko ina ana samun ta.
Ko ina.
Eh, haka tsamiya ko ina ana samun ta. Kuma abin mamaki duk inda kuka tsamiya suke ta kowace al'umma bauta su ake yi. In ka je inda za ka iska duk inda tsamiya take ne ake bauta aljanu.
Ikon Allah. Ikon Allah.
Kuka in ka je South Africa duk inda kuka take za ka ake harkokin ibada da bautar aljanu.
Ga mu nan da itacen kuka 'Yan Doto ba iyaka.
To kaga haka.
Bai da yawa.
To kaga to wannan zai irin cikin ƙasar Hausa tana da matakan samun addinai iri-iri, ga tsaunuka, ga koguna, ga manyan itace.
Na'am.
Sannan kuma daga yanayinta malaman geography ke cewa yanayin ƙasa na ba mutane wata ɗabi'a ta bauta.
Na'am. Na'am.
Yanayin ƙasar Hausa buɗaɗɗe ne ƙwarai, babu ba irin kurmi ba ce. Don haka za a samu guguwa.
Guguwa. Ita ma tana da alaƙa da addinin mutane kenan.
Da kyau, da kyau, addinin mutane na bautan iblisai.
Na'am.
Za a samu guguwa, za a samu zafin rana mai tsanani. Shi yasa aka kudancin India an fi kowa tsaye-tsaye saboda tsanin zafin rana da ke ciki.
Zafin rana.
Za ka ana bauta, amma ba za ka taɓa samun inda wai tsanin sanyi ke sa a yi bauta ba. So wannan shine yanayin ƙasar da kyau, yanayin ƙasar Hausa da aka tarar.
Sai dai zafi. To Allah gafarta malam, ga maganar da muke yi ta ibada da kuma irin gudunmawar da wasu malamai kamar su Sheikh Jibril suka bayar kafin Sheikh Usman Dan Fodiyo. Eh, akwai misali na wata waɓɓasa da sun kai ta tajdidi kafin shi Sheikh Usman ya fara nashi.
Eh, Malam Jibril ya yi ƙoƙari irin nasa, ya kuma yi yunƙuri.
Eh, na'am.
Malamai kuma sun gaya muna, su malaman tarihi da al'adu sun ce mana lallai da ya yi yunƙurin bai kai ga nasara ba.
Na'am.
Wataƙila za ka ba da fasarori iri-iri, amma mai ba da nasara ne bai ba shi ba.
Na'am. Na'am, Allah sarki.
Amma ya yi ƙoƙarin yunƙuri ƙwarai, amma da baya Sheikh Usman bin Fodiyo Allah ya zaɓe shi ya ɗauki wannan fatawa tasa, kuma ya karanci kurakuran da sun ka gabata na malaminsa, ya haɗa da fahimtarsa, sai kuma Allah ya ba shi nasara.
Allah sarki. Na'am. Na'am. Kamar na'am.
Ya Allah saboda abu biyu.
Na'am.
Na ɗai, bai kira ƙabilanci ba.
Shi Shehu Usmanu.
Bai kira ƙabilanci ba. Na biyu, bai kira ga shugabanci ba.
Na'am.
Bai ce a zo a zaɓe shi shugaba ba, shine shugaban ƙungiya ko ɗariƙa ko fahimta ko aƙida.
Ya zama shugaba ba.
Karatu ɗaya, karatun da ya yi turnuƙu cikin zukatan mutane, aka yi tabubu wurin me za a yi, sai ce to a koma ga littattafai.
Na magabata.
Da kyau, kaga bai ce a komo gare shi ba, ya zama shi an malamin fashin baki da an samu matsala tun lokacinsa.
Bai ce ba. Tabbas bai ce ba.
To zaɓen da Allah ya masa da wannan shi yasa haɗi da Bahaushe da Buzu da wani Banufe da wani ƙabila iri, duk aka taru ƙabilu, shi kansa bai san yawansu ba, aka taru aka cafa gaba ɗaya aka zama al'umma guda, ana kiranta jama'a.
Na'am, dunƙulalliya.
Hatta jama'a ɗin gare mu ɗaliban al'ada ba shi yasa mata jama'a ba.
Al'ada. Sunan jama'a.
Ba shi yasa ba.
Haka ɗai ta waye gari da shi.
Haka kawai za a kira jama'a. Kamar yanzu kana tafiya kurun kana yawa mutane sallama, a ce ma ɗan assalamu alaikum. Kai ka samu ka ɗan assalamu alaikum.
Ba shakka. Mutane dai.
Da kyau, ai da shi ƙirƙirar suna.
Mutane.
Ai inda za ka tadda mai tsine yanzu a tayar da shi, ba shi haka mai tsine ba.
Ba shakka.
Ba shi yasa mai kai ne, babu shakka.
Sa masa aka yi. Kila ce Allah ya tsine mana kaza, ce sun sama tsini.
To kenan ko suna yawan amfani da kalmar jama'a ne?
Saboda tsantsenin su, wai kar a ɗebe mutane a ce kaza, ana son a haɗa kan mutane, ya jama'a a zo, ya jama'a, sai aka ɗauke su 'yan jama'a.
Eh, ya jama'a, ya jama'a, sai ce musu jama'a. An ka huta. To Allah sarki. Allah ya gafarta malam. To Malam Abdurrahman al-Magili shi ma ya ba da gudunmawa irin wannan kafin bayanin Shehu Usman Dan Fodiyo.
Babban malamin musulunci kuwa ba Hausawa na ɗaukansa babban wali, saboda ya zo suna ganin balarabe ne, ya zo suna ganin sharifi ne, kuma ya zo littattafai iri-iri na furu'a, ya zo kuma littattafan tafsiri, sai da aka ce lokacin ba a fara tafsirin ba, amma da ya zo littattafan furu'a, an ce kuma lokacin ya zo littattafan nahau amma ba a fara su ba, bai bari aka fara ba.
Na'am. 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 Sai daga baya ya wuce kenan.
Ya dai yi ƙoƙarin a koyar da mutane ilimin addini, a san Qur'ani, a san hadisi, sauran ilimuka kuma da ba su biyo baya.
Na'am. Allah ya gafarta malam. To idan muka tsallake maganar ibada da wannan gudunmuwoyi da wannan malamai suka baya kafin Shehu Usman Dan Fodiyo, muna iya shiga kuma ɓangaren abin da ya shafi siyasa ta mutanen ƙasar Hausa.
To almagil
A daidai sadda Malam Shehu Usman Dan Fodiyo ya bayyana, Allah shi ƙara mashi yadda, ya za mu iya fassara siyasar ƙasar Hausa?
Siyasar ƙasar Hausa lokacin da ya bayyana siyasa ce ta demokradiyya wadda har yanzu abin koyi ce.
Siyasar ƙasar Hausa ta cikin ta wuce, na'am.
Ya iske akwai mutumin da ake kira sarki, shi ke shugabantar dukkanin al'umma. Shi sarki kansa yana da hakimawa, hakimawa suna da sarakunan garuruwa daban-daban, kuma gaba ɗayansu kowa zaɓensa ake. Bai taɓa iske mutum kan sarki ba.
Dukansu tun daga sama har ƙasa.
Ya kuma iske duk sana'ar da ke ƙasar tana sarautar ta, akwai sarkin ruwa, akwai sarkin daji, akwai sarkin farauta, akwai ko ina iske sarautar. Saboda haka lokacin Sheikh Usman Dan Fodio bayyana, Allah ya sauƙaƙe mai ƙasa, ƙasa Hausa ƙasa ce mai fahimta.
Ya iske tsari dunkulalle.
Da sarki ya miƙa wuya to an gama.
Na'am.
Da mutane suka zaɓe shi, an aminta da shi, an aminta shugabancinsa da irin aƙidarsa. Idan yau ya karkata ya koma ga wani abu, so ga shefi fa'ida gare su, to bi za a yi.
Na'am.
Ai shi yasa lokacin Sheikh ya sha artabu da wasu malamai wasu ƙasashe. Don mi? Don in yayi bayani sarakunan ba su yadda ba, su mutane ba za su yadda ba, sai an gwamza an yaƙi.
Dole. Dole sai an kawar da sarakunan sannan a yi sadda.
Haka ne. Haka ne. Sai an yi ƙwari a kawar da to kau da basaraki ba ƙaramin aiki ba ne.
Eh, ba ƙaramin aiki ba ne. Na'am.
Shi yasa har lokacin da Usman Dauda ya ƙoƙarin su na kawar sarakunan ƙasa su gaba ɗaya bai kawar da su ba. Sai dai aika kaji an ce wannan shine sarkin yamma.
Tabbas.
Wannan shi yasa malaman al'ada ke gaya muna mu ɗalibai cewa mu kiyaye da sarautun ƙasar Hausa da sarautun da suka zo bayan Usman Dan Fodiyo.
To.
Sai a ce an samu wannan sarkin kudu.
Na'am. Eh.
Kudu ko yawa gare ta.
An samu wani sarkin gabas.
Sai dai kudu tana da yawa. Ana samun abin garuruwa 300 kudu.
Eh.
Ba duk shine sarkin su ba.
Ana samu ƙwarai. Eh, ba shi ba ne.
Wato sarakunan asalin na nan. Shi ko sa ido akan don bai yiwu a ce a cire kowa a koma da su.
Na'am.
Abin ya wuce in an ce a cire kowane sarki ya wuce addini, siyasa ake son a yi.
Ya sa ido a kan sarakunan wannan yanki. Na'am.
Lalle addini a ce kowane sarki sai ya sauka.
Shi yasa aka yi sarakunan nahiyoyi kenan
Da kyau, da kyau nahiyoyi a ce sarkin kudu shi zai kula duk garuruwan da ke kudu gaba ɗaya, sun musulun da ba sun musulun ba amma ƙarshen suke.
da duk sarakunan su.
Amma an ce a cire kowane su, ai ba addini aka zo yi ba. Wanda bara ce aka zo yi, wanda ka bata koyewa ko cin nasara ba za a yi ba.
Ba shakka.
Don ga shari'a yanzu ana nan kaga ana bawatawa. Har da ka ce Gobir tana nan daram munana kuda hada ƙura aliwa ba canza ba. Amma sai ka ce sarkin Gobir na Isa.
Allah ga wata bana. Eh, na Isa.
Alhamdulillah Gobir ana nan suna nan da sarautar su, amma shi an aika wakilin shine idon sarkin musulmi.
Kar ka ji tsoron kowa. Eh. Ba shakka. Sarkin Gobir na Isa.
Alhamdulillah. Kaga su kansu ma masu sarautar su sarkin Gobir na Isa.
Tabbas. Na Isa.
Alhamdulillah. Sai ka ce wani shi sarkin Gobir Shawai.
Ko a ce sarkin Katsinan Gusau.
Da kyau. An ɗauka cikin Katsina laka.
Amma Allah ga wata malam, wannan irin basira ya za mu fassara ta su malaman jihadi?
Da kyau. Wato wasu malaman jihadi sun fahimci cewa abu biyu.
Eh, na'am. Na'am.
Cewa shi ɗan adam na da abu biyu, addininsa daban, aƙidar mulkinsa daban.
Na'am. Daban.
To in kana son ka tafi addininsa, ka jawo hankalinsa, ka tafi mulkinsa. Duk inda da yake ka tafi mulkinsa, hankalin tashi yake yi.
Ka taɓa mashi mulki.
Ka jawo shi ga addini, in ka ja sai ka nuna mai addini, ka ce addini ya nuna cewa addini shine na farko, komi a bari abi addini na bi. Amma zama ɗaya a ce a cire sarakuna kamar cire rogon ba ƙauye ba yiwuwa. Ai tashin hankali za a yi.
Na'am.
Shi yasa ma ai Sheikh Usman Fodio da kansa da an ka naɗa shi aka ce shi shugaban sarautu a daular gaba ɗaya, yayi yaƙi aminta an ka ce sai yayi.
Eh.
Ai Sheikh wani Al-Ilorin, Adam Ilorin, ai ya bayani cikin littafin Al-Islam fi Nigeria.
Adam Ilorin. Al-Islam fi Nigeria.
Ya ce ai ya ce to Ubangiji na roƙe ka idan zan shugabanci al'umman nan bisa ga ƙabilanci ko bisa ga in na kawa abu ya zama shugabanci gidana, Allah kar ka bani nasara kansu.
Ba shakka sosai.
Ko amma in na yi su tsakana da kai Allah, Allah ka taimake ni.
Ƙwarai, ba shakka.
Allah bai taimake shi ba.
Ba shakka wallahi. Ba shakka.
Allah ya taimake shi.
Ya taimake shi ƙwarai da gaske.
To kenan waɗannan su masu jihadi suka tunanin to abin da ya kamata yanzu don an ci sarakunan Hausa da yaƙi ba shine an ci Hausa gaba ɗaya ba.
Da saura kenan.
Ba kuma shine cewa dole sai kowa ya musulunta ba.
Na'am.
Suka ce don addinin mu bai ce dole kowa sai ya musulunta ba. Akwai kayan amana.
Na'am. To amma menene manufa?
Babu tilas.
Eh, menene manufa to?
Manufa shine An sa sarkin kudu yanzu, an sa sarkin yamma, an sa sarkin Katsina Gusau.
Eh.
Za a kula da daula ta kula da aika wakilanta, ana shimfiɗa mulki irin na shari'a har wanda ba musulmi bai gani abin ya ba sha'awa musulunta. Don haka masu ganin cewa an zo a yaƙi ne da ƙarfi, kure ne suka yi.
Haraji. Na'am.
Shi abin da amfani jihadi a kafa central government, gwamnati cibiya ta kawo ta shari'a.
Na'am. Na'am.
Duk wani addini ke ƙarshen ta ba ruwan shari'a da shi, illa ya bi ka'idar shari'a. In ya musulunta wallahi alhamdu, in bai musulunta ba dai zai yana ƙarshen daula kuma na aiki da shi.
Alhamdulillah. Ana gafarta malam, muna godiya ƙwarai. Wannan shi ya kawo mu ƙarshen wannan zama, wanda kuma in Allah ya so ya yarda idan muka dawo, idan masu kallo ba su abun nan ba, za mu tashi akan abin inda za mu yi magana akan tattalin arziki a ƙasar Hausa a lokacin bayanin Shehu Usman Dan Fodio. Daga nan kuma mu shiga ga abin da ya shahi rayuwar shi har zuwa lokacin jihadi da makamantan abubuwan da suka shafi haka. Gabata malam, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, na gode ƙwarai.
Sai kuma mun sake haɗuwa a wani zamani Allah ya so ya yarda.
Na gode, na gode. Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum.
Masu kallo, idan ba su manta ba dai, wannan shiri muna yin shi ne domin bin diddigin tarihin addinin musulunci a ƙasar Hausa tun daga farkon kafuwarta har kuma zuwa yanzu. Allah ya kai mu wannan lokaci, amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Bisa gaskiya hikimar da Allah ya mana, bai kyautu mi banza da su ba duniya. Kan da masaka sun yi ƙwazo tuntuni, da ko Japan ba za su bi mu ba duniya. Jauha da kaftani akwai su da kwarjini, mun bar su mun ɗau cirko-cirko na duniya. Ya za mu bar su haƙiƙa ba mu da hankali, mun raina al'adun mu sai bambankiya. Bisa gaskiya har yau akwai mu da lokaci, mu tsaya mu kyautata ayyukan gargajiya. Kayan dawaki ba namu daban-daban, duka duniya in ka bi duka zagaya. Duka mai sana'a mun kira shi ya taimaka, kan mutuncin ayyukan gargajiya.